Hukuncin wanda matarsa ta yi masa istimna'i. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hukuncin wanda matarsa ta yi masa istimna'i, tambaya ta 300, tambaya ta 3114. Assalamu alaikum malam, idan matar mutum ta biya masa buƙatarsa ta sha'awa ta hanyar amfani da hannunta ko bakinta, shi ma istimna'i ne? Kuma shi ma akwai laifi a gun Allah? Daga Alaramma Malam Hashim. Amsa: Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addinin Musulunci ya yarda mutum ya yi duk wani wasa da matarsa ko lokacin da take cikin tsarki ko lokacin da ba zai yiwu ya sadu da ita ba, sanadiyyar jinin haila ko biki ko wata lalura. Kuma don mutum ya yi inzali a irin wannan yanayi babu wani laifi a kansa, mutum dai bai sadu da ita ba budurwa, bai sadu da ita ba ta dubura ko a cikin jinin haila. Game da sanya al'aura a baki kuwa akwai saɓani tsakanin malamai, yayin da wasu kuma sun ce ya halatta. Waɗanda suka ce bai halatta ba sun kafa hujja ne da cewar shi bakin ɗan adam an halicce shi ne domin cin abinci ko shan abin sha ko ambaton Allah, amma ba a yi shi domin ya zama kafar saduwar ta baka ta baki ta tsakanin ma'aurata ba. Kuma sun ce lokacin da ma'aurata ke tsotsar al'aurar juna lalle ne sai an samu fitar maziyyi, wanda shi babu saɓani a tsakanin malamai bisa cewar najasa ne, hukuncinsa ɗaya da fitsari, kuma haramun ne musulmi ya haɗiye najasa. Hujjarsu ta uku kuma sun ce shi dai matse matsin ɗan adam ko kuma al'aurarsa waje ne da ya zamto ya zo ne matattarar ƙwayoyin cututtuka, shi kuma bakin ɗan adam yakan zamto kamar mashigar cutuka a yawancin lokuta idan aka aiwatar da shi a bisa ƙa'ida. Kuma sau da yawa ana samun fitar ƙuraje da sauran cututtuka a cikin bakuna ko harshen ma'aurata da ke aikata waɗannan, kuma ya zo a cikin mashahurin hadisi cewa babu cuta kuma babu cutarwa. Wato kada ka cuci wani kuma kada ka jefa kanka cikin abin da zai sa ka cutu. Maluman da ke ganin halaccin tsotsar al'aura a tsakanin ma'aurata sun kafa hujja da cewa ai Allah da annabinsa bai haramta yin hakan a cikin Kur'ani ko hadisi ba, kuma duk abin da ya zamto haramun ne an riga an yi bayaninsa a cikin Alkur'ani da Sunna kamar yadda muka bayyana a baya. Kuma sun kafa hujjar cewa ya halatta ma'aurata su aikata duk wani abin da zai ƙara musu nishaɗi yayin saduwarsu matuƙar dai Allah bai haramta ba. Don haka idan ma'aurata suka yi wasa da juna har ya kai ga samun inzali, wato fitar maniyyi, ba haramun ba ne, abin da aka haramta shi ne mutum ya aikata hakan kansa da kansa. Wassalam, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da subscribe idan kuka fara ziyartar mu. Mun gode.